Wanda cikin ikonsa da yardansa ya tara mu a cikin wannan hall ɗin, wanda gaskiya na manta sunan hall ɗin mana.
SLT.
Eh?
SLT, sorry. SLT.
To, afwan, SLT. Da ke cikin ATBU Bauchi. Ina ƙara gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bani dama na ansa wannan kira da ɗan uwana Professor Mansur Isa Yelwa ya yi, atalallahu umrahu ala siha wassalama wa hafizahullahu wa ra'ahu min kulli sharri. Na yi matuƙar farin ciki da na samu wannan dama daga wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala domin in zo in gabatar da wannan ansa kira da kuma gabatar da wani abu, ba don na isa ba kuma ba don ina da ilimin yi ba, sai dai don kawai kasancewar ni almajira ce a ko'ina kuma har abada, domin in zo in taya su murnan samun ƙaruwan haihuwa da suka yi na ƙaruwa da matarsa Zainab Muhammad, na ɗiya da Allah ya ba su, Ummu Abban, in ban manta ba ko sunanta. Shi wannan ɗan uwa nawa yana burge ni, sunan ƴaƴayensa daga Ummu, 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 wasu ma ni ba na iya riƙe su. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan ƴaƴa nasu da namu duka na musulmai ga baki ɗaya a ko'ina a duniya, ya ba su daman ba su tarbiyya ta addinin Musulunci. A wannan rana ta Lahadi, a daidai wannan lokaci na yamma 1 a 12 ga watan Julai, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam in ya inganta, shekara ta 2026. Abinda na ɗan shirya zan iya ce wani a wannan waje bil munasabatil haflati tasmiya shine kasancewar dukkan mu mata ne, kuma da munasabar abinda ake so a yi a wajen shine murnan taya su ƙarin haihuwa da Allah ya ba su. Ina so in ɗan ƙara tuna mana, ba wai dan ba mu sani ba, game da tarbiyatul banati fil Islam, tarbiyyan 'ya'ya mata a addinin Musulunci. Bisifatil amma, in an ce tarbiyatul aulad, duka 'ya'ya, sawa'un mata da maza. To a yau ina so ne na ɗan yi taksisi in ware 'ya'ya mata, kasancewar wannan mauluda da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su mace ce, kuma ni ma mace ce. Sannan kuma da kuke saurare na a nan dukkaninku mata ne, in banda 'yan 'ya'yanku da kuka riko da su a hannu, sai wa'annan ma'aikatan social media. Alhamdulillah, kafin na ce wani abu akan tarbiyyar 'ya'ya mata, 'ya'yan kuma mata, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yadda za mu tarbiyyantar da su? Ina so na ɗan mana shimfiɗa kaɗan, duk da malamai na suna jira na, ni almajira da bari suka yi su su ce wani abu kafin ni, amma sai aka watar da almajirar. Na gane hikimarsu da dabarar su. Idan na samu kurakurai, wanda dama tabbas zan same su, in suka hau mimbari sai su mun gyara, wanda dama ina maraba da haka, kuma na san haka za su iya faruwa. Wabillahi taufik. Shimfiɗar da nake so da mana, 'yan uwana mata, da Allah ku bani hankalinku nan, ku ƙara kunnuwanku guda biyu akan waɗanda Allah ba ku guda biyu. Ina so na tunatar da ke ki san matsayinki da kafin zuwan addinin Musulunci, makanatul mar'a qabla al-Islam wa ba'dahu. Shin ke wace ce, ni wace ce kafin zuwan addinin Musulunci da kuma bayan zuwan Musulunci? Kafin zuwan addinin Musulunci mace ba kowa ba ce. Mun sani sarai zamanin jahiliya period, mata sun kasance in aka haife su binne su ake da rayukansu. Wannan nassi na Alƙur'ani ya tabbatar mana da haka, domin Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa ba'da bismillahir rahmanir rahim, a lokacin jahiliya ya ce: wa idza bushira ahaduhum bil untha zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Sadaqallahu azim. Allah Subhanahu wa Ta'ala ba mu labari kafin zuwan addinin Musulunci ni da ke ba kowa ba ne. Lokacin da kafin Annabi ya zo a aiko shi a matsayin annabin Allah, idan aka haifa wa ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, kowaye a lokacin, mace, ya mace, Idan yana jeji ne, ko ya je kasuwa, ko ya je fatauci, aka yi haihuwar, yana shigowa gari na Makka sai ya dinga ɓoye wa mutane. Me yake sa shi ɓuya? Saboda wai mummunan labari za a bashi, kai matarka ta haifi ya mace yau. Su a lokacin abun kunya ne a ce matarka ta haifi ɗiya mace. Sai ka ga yana wai tawara min alqawmi min su'i ma bushira bi, yana ɓoɓɓoye wa cikin mutane, yana ɓoye idon mutane kada su gan shi saboda mummunan labari da kada a bashi labari. Sai ya fara tunani, a yumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, shin ya riƙe wannan ɗiya a bisa walakanci da baƙin ciki, ko ko da ya je turbaɗe ta cikin ƙasa da ranta? Allah da ya tashi ya gaya mana sai ce ala sa'a ma yahkumun, tir da munin abin da suke wa hukunci. Baiwar Allah, shimfiɗar da nake so na yi shine ki dasa wa ranki, ki fa gane ke ba kowa bace kafin zuwan annabin rahama, al-mabu'usu bir rahama, ar-rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake so ki isa gare shi ko na isar da shi gare ki, ki saurara. Kin ga matsayin ki da sahabbai da dama wanda ba sai na mention sunayensu ba, sun sha binne ɗiyansu da ransu. Akwai wanda idan ya tuna bayan ya karɓi musulunci yakan yi kuka, wanda ya ɗauki ɗiyar shi, ba sai na faɗi suna ba, ya je ya binne ta, zai binne ta an mata kwalliya, amma da ta ga ƙasa yana taɓa gemunsa har tana kakkaɗe mai, ya tashi amma jefa ta da ranta. Lokacin ba a kawo musulunci ba. Allah gafarta musu. Da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo ya kwata mana yanci. Tukun kin ga wannan ana binne mu da ranmu, sannan mummunan abin da ake yi, idan har wacce ta tsira ba a kashe ta ba, ba a munne ta da ranta ba, wallahi ke kayan gado ne, Malama Hawwa'u. I'm so sorry to say it, Malama Hawwa, sunan kakata ce, Allah mata rahama, Allah ya wa duk wata Hawwa albarka. Sai ke ki zamto cikin kayan gado. Kayan gadon mi? Idan mijinki ya mutu yana da 'ya'ya wanda ba ke kika haifa ba, sai ki fada kayan gadon 'ya'yan kishiyarki. Wallahi haka ake yi zamanin jahiliya. Kina ji kina gani dan mijinki sai ya kwana da ke, saboda mi? Ke kayan gado ne, saboda baki da daraja, baki da kima. Mu ba kowa ba ne kafin zuwan manzon rahama. Amma da Allah ya aiko shi, sai Allah ya fara saukar wa manzansa, la taqtulu auladakum khashyata imlaqin. Ya ku muminai, kada ku kashe ɗiyanku saboda tsoron wani talauci. Kada ku kashe ɗiyanku, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Sai ya fara da cewa mu muke azurta su, inji Allah, su ɗiyan naku ma, sannan kuma tare da ku. Daga nan aka haramtawa dukkanin wani musulmi mumini kashe ɗiyarsa mace, da kuma sanya mu cikin kayan gado. Da Allah ya zo rabon gado da kansa a cikin Alkur'ani, sai ya ba mu sumuni. Idan akwai 'ya'ya kenan, lokacin da ga malamai suna nan da katir. Idan babu 'ya'ya, har rubu'i muna ɗauka. Dan Allah, baiwar Allah, ashe annabin rahama bai zamanto rahama a gare ki ba? Ni a ganina, idan ana neman cikin halittu guda biyu, jinsi mace da namiji, in ana neman wanda ya kamata su fi bin Allah ko su fi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kafa, su fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi ina cewa manzon Allah, ba na jin wata tana ce sallallahu alaihi wasallam. Malam, la haula wala quwwata illa billah. Me zancen ƙasa? Yanzu idan wata gulma zaki, sai an ji muryarki, amma sallallahu alaihi wasallam ne zaki noke shi, ba zaki faɗe shi ba, kowa ya san kin ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamata ya a samu mata wallahi sun fi maza san manzon Allah. Saboda mi? Sallallahu alaihi wasallam. Saboda yadda ya zo fidda mu daga cikin kangi, daga cikin kunci, daga cikin masifa da bala'i da walakanci da ake mana zamanin jahiliya period. Alhamdulillah ala ni'matul Islam. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli shay'in. Mun gode wa Allah da yi mu mata. Sannan ina so ki ƙara sanin matsayinki da martabanki, daraja gare ki ya ke ya mace. Darajar da kike da shi, wallahi idan kika tsare ta, sai kin fi wasu maza, sai kin fi wasu maza. Mataye nawa manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da buga misali da su a cikin Alqur'ani? Matar Fir'auna, matar gasunan Maryama, wanda ya faɗi a wani hadisi maza da yawa sun samu cika, amma a cikin mataye sai ya fanto, sai kirgo mana suna na Asiya matar Fir'auna da Maryama. Har ya ce a ƙarshen hadisin, wa inna fadla Aisha ala sa'irin nisa ka fadli saridi ala baqi ta'am. Ba shi nake so na yi magana akai ba. Mu dawo kan maganar mu ta tarbiyyar 'ya'ya mata. Kin ga darajar ki kenan, Ashe kina da daraja da kima a addinin Musulunci. Sai mu dawo, ya ku mazaje, ya ku iyayena mata, haihuwan 'ya'ya mata rahama ne, gafara ne daga wajen Allah. Haihuwan 'ya'ya mata falala ne. Babu wani hadisi kam ga malamai na wanda ya taɓa magana akan tarbiyyar 'ya'ya maza, wanda in kika yi guda ɗaya ko biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake albishir da shiga gidan aljanna. Wallahi sai haihuwan 'ya'ya mata. Saboda haka mu iyaye mata da ku maza, musamman wasu maza da wai idan matansu sun haifi mata da yawa, har a yanzu fa akwai mazan da suke da irin wannan, wa iyazu billah, amma na san ba a samu su a wannan waje. Idan mace ta haifi na mace, me aka samu? An haihuwa a gidan kamalan, su aka haifa, su aka haifa, su aka kuma. To bari ka ji malam, akwai falala da daraja da kima wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana ta harshen manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanda suka haifi ƴaƴaye mata, maza, mata afuwan, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana sanadin haihuwa ƴaƴa mata. Akwai sanadi da zai miki na shiga aljanna da kasancewanki tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga cikinsu akwai hadisi kamar haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an rawaito daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, yace: man ala ibnataini aw salasin aw salasa banatin aw ukhtaini, yace salasan aw akhawat ko biyu, duk wanda Allah ba shi ‘ya'ya mata biyu ko uku, ko ‘yan uwa kake da su, a kaddara malam kai baka haifi ‘ya'ya mata ba, maza matarka take haifa ma, ai a danginka baka rasa ‘ya'ya, danginka ‘yan uwa mata. Kana da danginka ‘yan uwanka mata guda biyu, manzo Allah ce sai ka ɗauki nauyinsu har ka mutu ko su suka mutu, baka gajiya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace: kuntu wa ana wa huwa ka hataini fil janna. Ya nuna yatsunsa guda biyu, yace zan kasance tare da shi wannan bawan Allah wanda ya rike 'ya'yansa ko 'yan uwansa mata guda biyu, ya ɗauki nauyin rayuwarsu har suka mutu ko shi ya mutu, zan kasance da shi aljanna kamar haka. Da ni da ke, me muke nema kullum da ake ta azumi, ake ta sallah, ake ta yawo nan da awa, a je can a faɗa can, a kasa bacci da dare, ana ta neman ƙarshen dare, ana neman yardan Allah? Ba aljanna kike nema ba? Aljanna nake nema. Saboda haka ashe ki fatan ki ciki, ko kai fatan kai magidanci matar ka ta yi ciki, wallahi ta haifi ya mace ya fi maka alkhairi ma akan ta haifa maka ɗa namiji. Lura da wannan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Sannan kuma shi kansa haihuwa 'ya'ya mata yana daga cikin falalarsa da Allah ya bayar wa mata da mazan iyayen da suka haifa. Akwai asatr minan nar, tsira daga wutar jahannama. An karɓo daga Aisha an Amir radiyallahu anhu kala, yace shi kuma samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, yace naji manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi yana cewa: man kana lahu salasu banatin fasabara alaihinna, duk wanda ya zamto yana da 'ya'ya mata uku, yayi haƙuri a kansu, wa at'amahunna, ya ci da su, wa saqahunna, ya shayar da su, wa kasahunna, ya musu tufafi, min jiddihi, daga abin da ya samu, ai min kasabi halalihi, daga abin da ya samu na halal ɗinsa, ma'ana na sana'arsa ko sana'arki da kike yi, in ke uwa ce in uba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace: kunna lahu hijaban minan nari yawmal qiyama. At-takbir! Ban ji ba. At-takbir! Ba ku san matsayin kabbara ba ce? Duk inda aka yi kabbara, shaidan sai ya bar wajen ya tafi bangon duniya, sai dai in ya sake dawa, amma sau ɗayan nan sai ya tafi in aka yi. Allahu akbar! Idan ya kula da su, ya kula da su yadda ya kamata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace: wallahi kunna lahu hijaban minan nari yawmal qiyama. Wuta fa, wuta za su zamto masa masu katanga, hijab, wani kariya daga wutar jahannama. Wutan nan fa ita ce wutan nan malama wacce Allah subhanahu ta'ala yake sifantawa, yake ce mana mu ji tsoron wutan nan da waqudu hannasu wal hijara, wutan da mutane da duwatsu su ne makamashinta ranar lahira, wutan da babu wanda ya isa ya ɗanɗananta ya tsira a duniya, wutan da babu yadda za a yi. Ita ce aka ɗauko ƙwayar zarranta fa, wutan lahira da aka ɗauko ƙwayar zarranta aka sa ta a can irin ruwan gidan lahira, Aka kashe ta, aka sauko da wutan kan dutse, wannan ƙwayan zarran ba an kashe ta a can lahira. Aka jefa ta kan wani dutse, ana jefa kan dutsen aka ɗauke wannan ƙwayar zarran aka maida cikin wutar jahannama. Sai aka bar mu da burbushin wannan. Duk wata duniya da kike ga yake faruwa, wallahi burbushin wannan wutan ne, wannan na ƙwayar zarran, tururinsa da tartsatsinsa. Baiwar Allah, sai ya zama ce miki idan kin haifi 'ya'ya mata kika ba su tarbiyya, manzon Allah ce miki za zanto miki wiqaya, sitran minan nari jahannam. Babu abin da ya fi wannan daraja da albarka wa 'ya mace da kuma 'ya'ya mata haifansu. Abu na gaba, al'ajru alhusnu tarbiya wa zawaj. Akwai kyakkyawan lada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan kula da tarbiyyar 'ya'ya mata fiye da ta 'ya'ya maza. Saboda haka mata mu ji tsoron Allah, maza mu ji tsoron Allah, mu sani cewa mu 'ya'ya mata ba ɗaya muke da 'ya'ya maza ba wajen falala da darajar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Abin alfahari ne ko kishiya gare ki, dan akwai irin wannan zaman kishiyoyin, wai wannan tana haifan 'ya'ya maza, wannan tana haifan 'ya'ya mata, wai wacce in ta haifi 'ya'ya maza sai ta fito tsakar gida tana tinƙaho, tana jiji da kai, tana ganin cewa ita haihuwanta take duk 'ya'ya maza take haifa masu gado. Har ma wata sai ki ji ta ce wa kishiyarta, "To magaji, tashi ko magaji," wai don wata kishi, wai don kishiyar na mai haifan 'ya'ya mata wata jaushi. To ke ki ji baiwar Allah, mai magaji, magajiyar haifar magajiya ya fi magaji daraja da albarka a wajen Allah. Ba ni na faɗa Aisha bintu Shabiyau ba, manzon rahama ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa miki cewa haihuwan magajiya ya fi haifan magaji a wajen Allah da manzansa. Saboda babu hadisin da ma'aikin Allah ya karantar da mu don kin haifi magaji da a miki gafara, za a saki gidan aljanna, za a zai zama miki kariya ba. Allah sa mu dace. Sai mu je abu na gaba, akwai addaurul um. Idan an ce addaurul um, wato shine matsayi, mataki da uwa ya kamata ta kai ko ta yi domin kulawa da tarbiyyar 'ya'yanta. Akwai ƙuduwa hasana na farko a matsayin ki ta 'ya mace, musamman ke mai jego, ina so ki saurari wannan, da ku masu sababbin haihuwa da masu shirin sabon haihuwa nan gaba, da 'yan matan da ba ku yi aure ba kuke shirin za ku yi aure ku je ku haifi 'ya'ya. Abin da ake so, taka rawan ganin da za ki yi, abin da za ki bayar na gudumawa shine ki zamto ƙuduwa hasana, abun koyi kyakkyawa ga ɗiyarki, ga ɗiyanki ma duka, sawa'un mata ne ko maza ne. Kyakkyawan abun koyin nan al'akhlaqu ne wa tasarrufati ummiha, ɗabi'u da kuma tasarrufi irin behaviors da uwa za ta dinga yi. A matsayin ki ta uwa, daga lokacin da kika ɗauki ciki za ki fara canza ɗabi'unki in kina so ‘yarki ta zamto ‘ya ta gari. Ki canza ɗabi'unki. In da ba kya bin Allah ko tsaye da sallah yadda ya kamata, ki tsaye da sallah tun da cikin. Kar ki ɗauka ciki ba ɗabi'unki na waje lokacin da ke da ciki, kar ki ɗauka baya ta'assuri akan cikinki, yana ta'assuri wallahi. Har ya zo ga haihuwar ɗiyarki ta fito duniya ta gane cewa ke uwa ce ta gari, kina da kamun kai, kina ƙoƙarin ga addini, kina tsai da sallah, kina biyayya wa mijinki sau da ƙafa, sam'an wa ta'an, duk abin da Malam Umar ya ce, Hawwa'u kina biyayya 100%. Yar ta zo ta gani da idonta, ta tashi ta ga wannan tarbiyya. Wannan shine abu na farko. Abu na gaba, malam ya ce mana garsul alƙiyamu wal akhlaq. Ki cusa wa 'ya'yanki ɗabi'u masu kyau. Malam ya ce mislul haya, ƙarƙashin wannan ne duka na farko, kamar kunya da kamun kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana a cikin wani hadisi, likulli dinin khuluq, ga kowane addini yana da wani ɗabi'unsa, wa khuluqul islam alhaya, wa khuluqul islam alhaya. Wato ɗabi'u masu kyau, makarimul akhlaq na wannan addini namu shine kunya. Kuma ita almar'a da kike kallonta zina ce, kwalliya a gare ta. Alhaya'u min zinatil mar'a. Macen da bata da kunya ba a sha'awanta. Mace mai kunya, yanzu lokacin da aka gaya miki mijinki idan ya zo yana magana kina masa biyayya lokacin da ya dawo daga ofis ko kasuwa, ai ba a so idan mijinki yana magana kin zura masa ido cikin ido, zuru kina kallon sa yana magana. A'a, idon ki ƙasa, kina rishi da idanuwa, kina ɗan rangaji, ki ɗan kalla ƙasa, ki sake sunkuyar da kai. Wannan alama ce ta mace mai kunya da kuma girmama mijinta. To ana so ke uwa ki nuna wa 'yarki kina da kunya, kina da kamun kai, saboda ki sanar da ita addinin ki addinin kunya ne, ba addinin rashin kunya ba. Abu na gaba, Ki karantar da ita addini. Dole ne ki koya wa 'ya'yanki addini, al'aqida wa tauhid. Dole ki sanar da 'yarki aqida mai kyau na Ahlus Sunnati wal Jama'a da kuma tauhidi. Ki sanar da ita Allah ɗaya ne tun suna ƙanana, inda rada'a. Akwai kurakuran da iyaye mata muke yi. Za ki ga yaro yana wasa, sai a ce dodo zai zo ya kama ka, kama shi dodo. Haramu alaiki ya ukta, bayi da kyau, wannan kuskure ne yar uwata. Ki ce Allah yana kallon ka, Allah zai kama ka. Da abin da kika saba ma yaro, wallahi da haka zai saba. Kenan kin ga tun yana ƙarami kin nuna masa waye Allah. Mama, waye Allah? Yana sama yana kallon ka. Kada ka yadda kai abu da zai yi wani abu, ga Allah nan zai kama ka. Maimakon ki tsorata shi da wani abu, tsorata shi da Allah, sai ya samu tsoron Allah tun yana ƙarami. Kuma ki dinga nuna masa Allahu huwal wahid, Allah shi kada yake, yana sama ya daidaita akan al'arshi, cikin irin hikima da tarbiyyar ta irin ta uwa da irin daidai gwargwadon da hankalinsa zai karɓa. Akwai wani yaro bawan Allah da na taɓa reno lokacin Allah bai bani haihuwa ba. Sai na ce masa Allah yana kallonsa a ko'ina, ko'ina Allah yana kallonsa idan ya yi abu. Sai ya ce mun to. Sai aka yi sai wani laifi wanda ba sai na faɗa ba. Sai da ya zo sai na ce masa waye laifin nan? Sunansa Awwal, Allah masa albarka a duk inda yake. Sai ya ce, sai ya gaya min maganar da ba daidai ba, ya min ƙarya. Ni ban san ƙarya min ba, saboda yaron tun yana ƙarami yana tarbiyyar musulunci, Allah ji kan iyayensa da rahama. Sai kawai bai sani ba, na fito zan tafi kicin, ashe Awwal ya tsaya a bayan kofan falo. Da ya tsaya bayan kofan falo, sai na zo wucewa, sai na ji kawai magana, ya Allah, ya Allah, na tuba, Allah ba na so mama ta doke ni ne, amma Allah ka san kana gani na, na san kana gani na, ka rufa min asiri. Ha, sai na ɗaga labarai ce Awwal, sai ya tsorata. Na ce dama ƙarya kamin. Sai ya ce wallahi mama tsoron dukanki nake, na san kuma Allah na gani. Wannan abin da ya yi sai ban doke shi ba, saboda na ji daɗin har ya san ashe har yanzu ya yarda cewa Allah yana kallon tunda da ya mun ƙarya har ya ɓuya yana roƙon sa ya yafe masa. Wannan tarbiyya ce na nasa wa yaro tauhidi da sanin Allah. Dole ne mu karantar da 'ya'yanmu su guji shirka. Mu koma cikin kusa suratul Luqman. Annabi Luqmanul Hikma, afwan, ya ce wa tsansa inda Allah yake ce mana iz qala Luqman ibnihi ya bunayya la tushrik billah. Haka Allah ya gaya mana lokacin Luqmanul Hikima da ɗansa, ya ce ya kai ɗan ɗana, kada kai shirka da Allah. Awwalu ma da'ahu, awwalu ma da'a ilaihi libnihi la tushrik billah, ya bunayya la tushrik billah, inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗan ɗana, kada kai shirka da Allah, lalle shirka wani abu ne babba mai girma, zalunci ne mai girma. Ki je ki karanta, na baki assignment, ki je ki karanta wannan wasiya da kiran da Lukman ya dinga yi wa ɗansa. A can ciki can gaba a cikin suratul Lukman akwai inda yake ce masa wala tamshi fil ardi marha wala tusair khaddaka linnas. Duk tarbiya ne, akhlaqul hamida na islamiyya. Kada ka dinga juya mutane kundugiginka. Ai wannan tarbiya ce, ma'ana kar ka zamto mai girman kai, mai kau da kai. In an ganka an ce Aisha, ki banza da mutane kamar baki gansu ba. Shine abin da Allah yake nufi da Lukman yake cewa dan salatu sa'ir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha. Yana koya masa in da kai tafiya, hatta tafiya malama, Qur'ani ya koya miki da zaki kantar da diyarki. Ki ce mata ya ke diyata, ya ke Maryam, in kina tafiya ki yi tafiya, kar ki tafiya a ban ƙasa kina tinƙaho kina alfahari. Waqsud min mashik waqsud min sautik, ya ce masa ka sassauta muryanka in ka zo magana ma, kar ki zamto bazar-bazar wata mai tafiya kina magana da ƙarfi akan titi kina ɗiya mace. Ana so ɗiya mace zamto mai sauti kaɗan kaɗan, in ba dai kamawa ta lalura irin wannan ba na wa'azi mu wage murya muna magana ba, tun da ba wai karantar da daɗin murya za mu yi ba a nan waje, ba wurinsa ba ne. Amma ba a so mace ta wage murya tana ɗaga murya. Ki nuna ɗiyarki haka, ki nuna wa ɗiyarki. Abu na gaba, ki karantar da ita ke uwa, in bai yi ba ki karanta, ki kai ta wajen karatu. Karantar da ita al'ibadat alfiqhiyya, hukunce hukunce na fiqhu, sallah, alwala, dole ne wajibi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muru auladukum bis salati li sab'in, aw muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in, wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashrin, wa farriqu bainahum fil madaji. Ku sa ƴaƴanku, ku musu umarni su fara sallah suna shekara 7, sannan ku doke su in sun ƙi lokacin da kai shekara 10. Ku rarraba wuraren kwanciyarsu, mace da namiji. Haka kike yi?
Ba fa ana so wai sai ta kai 7 ɗin ba ne malama wa za ki fara koya ɗiyarki sallah ba, a'a. Ai wannan kuduwa hasana da na gaya miki, wannan garsikin da zaki mata na al-akhlaqul hamida, ta ga kina sallah, wallahi za ta rinka yi. Ki ga yadda yake shekaran ta 1.5, in kin yi alwala kina sallah, za ta ɗauko wata ma siket ɗin mamanta za ta sako, sai kawai ki gani in yana kusa ta yako sai ta saka, shine ɗan daidai, sai ta sa ta sa Allahu akbar. Ba haka ba ne? To saboda ta ga kina sallah. Bari ku ji wani abu, duk matar da take so yarta ta samu tarbiyya mai kyau, kar ki ce mata, kar ki damu da gaya mata ta yi, ke ki fara yi. Wallahi ki tabbaka, ki tabbatar kin zama mutumiyar kirki, za ki sha mamakin yadda 'ya'yanki za su zamto mutanen kirki, ba sai kin sha wahala kin gaya musu ba. Sannan ki koya wa 'ya'yanki, 'yarki mace ta koyi dogaro da kanta, ta zamto tana da shaja'a da mas'uliya, tahammuli mas'uliyatul bait, ɗaukan nauyin gida, wanke-wanke, shara, girki. Da yawa 'yan uwana mata muna samun matsala a wannan waje, musamman, I am sorry to say it, yawanci masu kuɗi suka fi samun wannan. A wasu fa, ba kowane gida ba. Sai ki ga yara suna kwance ba su iya ko dafa indomi ba, mai aiki za kira ta dafa indomi, mai aiki za ta yi komai, 'ya'yanki ba su iya girki ba. Ai gara ki karantar da ita iya girke-girke da ki bata Qur'ani ta haddace izu 60 ta tafi ba iya girki. Ba haka ba ne iyayena mata? Ga sunan su momi. Gara ka kai izu 10 ma, wallahi ta zamta tana da haddan izu 10 kaɗai, ki tura ta gidan aure, amma da girki da gyaran gado da gyaran toilet ta iya. Ki je ki ga yadda mata, ki je gidan mata ki koyin yadda ake abubuwa. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, matan Madina sukan je wurin ta fa su koyi duk abin da kike tunani, har wanda ba kya tsammani. Ke bari ki ji, har far da ido mace in za a aurar da ita, ko mace tana gidan miji, sai ta je gidan Ummu na Aisha ta ce, "Ya Ummul Mu'minin, na zo ki koya min ya ake rangaji da wa miji da ido, ya ake juya ido a gaban miji." Ummul Mu'minin ce musu take, da za ki cire idonki ki aje shi a ƙasa, ki gyaggyara shi yadda za ki ji daɗin tsayawa a gaban mijinki, kina rumshi, kina rishi, kina jujjuyawa a gabansa don ki ɗauki hankalinsa, da sai in ce ki yi, ki je ki. Kun ga wannan mubalaga ce cikin magana, ba wai ana nufin ki je ki hakan ba ne, amma ni ana nuna miki addinin Musulunci ba abun da bai karantar ba, sai dai ke in kin sani ki sani, in baki sani ba ki kafa hujja da jahilci ki ce baki sani ba. Saboda haka yana daga cikin daurul ummu fi tarbiyatil banat karantar da su yadda za a iya girke-girke da gyaran gida, har gyaran gadon nan. Wallahi za ki ga wata mace sai a kai ta gidan miji bata iya gyaran gado ba. Dan Allah mu tsaya mu kula da ƴaƴayenmu. A yi haƙuri, an fara raba ni wannan raba abincin, yawanci mata ana fara raba shi suke shiga matsala. Ko barin su za a yi sun zo fita a miƙa musu? Ki bar su sai sun zo fita, kowa a bata wanda kika tsaya daga inda kika tsaya. Ki bari in ana addu'a don wata, sai kuma wanda ta karɓa ta fita, wanda ta karɓa ta fita in an zo fita. Amma yanzu kin ga daga farawa sai kawai kika ji wajen ya fara hartsinewa, eh, abin da kika saba ci ne dai. Wannan alkhairin da zaki saurara ya fi miki alkhairi akan wannan abin da zaki ci ya zama kashi kin kasa shi. Allah sa mu dace. Malam, saboda lokaci, na san ana ta jira na, amma da Allah ina so a bani dama. Na ga malam yana so mun rubutu ya ajiye mun ya ce lokaci ya, amma wallahi abin da na so na yi magana a kansa yana da yawa. Ina miki murna Malama Zainab da yayana Mansur, Professor Mansur Isa Yelwa, da duk yan uwana musulmai da wannan haihuwa da Allah ya baku na ɗiya mace. Ina taya ku murna, Allah Ubangiji ya sanya albarka a ciki. Amma da Allah a bani dama in ba da kissan wani bawan Allah. Wani bawan Allah ne a zamanin da, ana ce masa Abu Abdullah. Ku saurari kissan nan. Yana da mata, 'ya'ya mata guda biyu. Sai yana cikin damuwa har yana ya faɗi a ransa, kullum ya zauna tunani da damuwa, yana ganin cewa da maza Allah ya bashi. Yana ganin walaysa zakaru kal unsa. Allah ya san abin da ke cikin zuciyarsa. Ya ce da su maza ne za su taimake shi a gona, su taimake shi a kasuwa. Amma duk da haka sai ya haƙuri, sai ya ci gaba da kulawa da su. Kwatsam ana nan watan wata rana yana bacci sai ya mafarki. Fai zabin ru'ya wa ru'ya kuma sadiqa, ru'ya ta gaskiya ya gani. Sai ya mafarki, sai gashi ana tashin kiyama. Mutumin kirki ne shi ma. Ana tashin kiyama, sai gashi mutane suna cikin wani wahala da damuwa. Kun san Allah yana matso da rana zira'i 70. Kowa alkullu fi shakilihi, kowa yana cikin matsalolinsa. Zufa ya mummule kowa, wani zufa ya mule ta har sama, wata ba a ganinta, wata zufa ta iya cibiyarta, wata iya wuyarta, wata kuma kaman Danshin ruwa an yi an ɗauke irin ƙasa ƙasan takalminta kaɗai. Allah ka sa mu dace, Allah ka tsiratar da mu a wannan rana. Abu Abdullahi ya ce sai kwatsam a mafarkin sai ga wani kamar girgije, wata bishiya, afuwan, sai ga wata bishiya ta zo ta taho a lokaci guda. Bishiyar ta taso a mafarki ba, kisa mafarki yana da irin waɗannan. Ta tsiro, sai gashi ta yi rassa, ta yi ganye, ta yi koriya shar. Kawai sai bishiyar ta zame masa inuwa. Allahu akbar! Ta zame masa inuwa nan take. Da ta zame masa inuwa, kwatsam ya shiga inuwa, ya ajiyar zuciya, yana murna ya tsira daga wannan masifa na zafin rana. Kwatsam sai ya farka daga mafarki. Da ya farka daga mafarki, sai ya je samu shehin malami a zamaninsu, sai ya tambaye shi, ya ce gashi gashi, ya bashi labari. Fa akhbarahu bir ru'ya, farawa rahu ru'ya, sai ya bashi labarin abin da ya gani a mafarki. Sai malami ya ce to ka je, kana da mata guda uku, ‘'ya'yan mata? Ya ce yana da ‘'ya'yan mata guda biyu. Ya ce to ka je ka ci gaba da kula da su. Waɗannan, wannan masifar da ka shiga ba wani ba abu bane, bishiyar nan da ka gani ‘'ya'yanka mata ne da ka kula da su a duniya, kake ba su ɗauki na cinsu da shansu da sutura da duk abin da ya samu dai na mushaqqati hayatin, duk kai tahammuli. Shine Allah ya kawo ya lulluɓe ka da rahamarsa, ya baka inuwa daga wannan rana mai tsanani. Daga nan Abu Abdullahi ce sai na dawo na shiga taitayi na, na ƙara kulawa da wa'annan 'ya'ya mata nawa, na ƙara ƙaimi, abinda na gaza da na ƙara, wanda nake na ƙara, wanda na gaza ban yi, na sake na ci gaba da yi, har Allah ya sa ya rabu da su, ya aurar da su, suka koma ga Allah. Saboda haka ki je ki ji tsoron Allah, ni ma na ji tsoron Allah, kai ma da kake saurana ka ji tsoron Allah. In Allah baka 'ya'ya mata, ka kula da su. Wallahi ina maka albishir, ina maka bishara da bishara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Ina taya ka murna, dan uwana Professor Mansur, kai ma da Allah baka wannan diya, Allah taya ka riƙon su dukkan su ƴaƴanka, Allah ƙara musu albarka a cikin rayuwa da namu gabaki ɗaya. Zan iya cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana ghafara. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
To, malama, Allah ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa, ina kyautata zaton daga miƙewar malama zuwa yanzu da ta sauka, na tabbatar da kun fa'idantu kuma kun ƙaru a ilmance, sannan kuma musamman maudu'in da duk da ban zauna a ciki ba amma na tsitsinci abin da take magana a kai, shine abin da ya shafi muhimmancin tarbiyya wa 'ya'yanmu, kuma musamman 'ya'ya mata. Don haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka miki da alkhairi, malama. Allah ya sa miki wannan aiki a cikin mizanin hasanat ɗinki. Allah kuma ya haɓaka iliminki, ya ƙara miki albarka. Mu kuma da kika nusar da mu, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. A duba da cewa lokaci ya ja, kuma kamar yadda lokacin da muka yi gabatarwa muka gabatar da cewa akwai ɗaya daga cikin uwaye gare mu mata, wacce ita ce Hajiya Aisha Bintu Musa Awak, tana tare da mu a nan. Ba za mu yi ƙiuya da gandan sauraron kalmomi na dattawa daga bakinta ba. Na tabbatar da kuma ba za ta rasa wani abu ɗaya ko biyu da za ta ambata gare mu ba wanda zai zama na nusarwa da kuma ankararwa da faɗakarwa. Ta iya yiwuwa yana da alaƙa da wannan darasi kai tsaye, ta iya yiwuwa kuma yana da alaƙa da shi ba ta kusa ba, ta nesa. Duk dai, Hajiya, wannan damar taki ce cikin mintoci 2, in kin kai 3 falaki, in kin tsaya a biyun shi ma duk ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ci gaba kawai zai.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu ganin wannan jika ta 16, yadda malam ya faɗa. To, Allah ya mata albarka, Allah ya raya ta da albarka da imani, kamar yadda yayyinta suka zama hafizan Ƙur'ani, Allah ya sa ita ma hafizan Ƙur'anin ce. Duk kaman kowa ya san dama an yi haihuwa gidan Prof, duk matan Ummu Ummu ne, mazan kuma Abdul Abdul. To, don haka mun yi murna da samun ƙarin wata Ummu. Malama Aisha Shabewa ta faɗi komai da komai dangane da abin da ya kamata ta faɗa. Ni ina ga ba wani abin da zan iya ƙarawa a kai. Don haka sai dai in ƙara godiya wa jama'a da suka samu daman halartar wannan walima. Allah mayar da kowa gida lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode. A madadin family ɗin Professor Mansur, ɗana Professor kenan, shi kaɗai ne Professor as at now. Don haka mun gode muku ƙwarai da kuka samu zuwa wannan walima. Mun gode. Ba wani abin da zan faɗa. Ba wani abin da zan faɗa.
To, Hajiya, mun gode, Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. A gurguje, kamar yadda na ambata, lokaci ya riga ya ja, akwai wasu daga cikin aminai kuma abokai na shi malaminmu, kamar Sheikh Alqadi Abubakar Musa Giyaɗe, da ya kasance yana tare da mu a nan, amma saboda wani uzuri mai ƙarfi. To, Allah ya saka da alkhairi. Wani aikin sai da manya. Don haka zan miƙa abin magana a yanzu zuwa ga shi Malam Abubakar Musa Giyaɗe, ya ɗan faɗi wasu kalmomi, sannan kuma yana gamawa mubasharatan zai miƙa wa ɗan uwansa alƙali Dr. Umar Shehu Aliyu, shi ma ya ce wani abu, kafin kuma sai mu je ga abu na kusa da na ƙarshe in Allah ya yarda. Karamakallah.
Zan rufe da addu'a ne.
A'a, aka fara karatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أزكى البشرية محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan rana wacce take mai tarihi, yammaci na Lahadi mai yiwa ya zama 27 ga watan Almuharram, shekarar hijira 1448, wanda kuma a lissafin boko mai yiwa yau a ce 10 ne, 17 ga watan Julai shekarar miladiya, na 12 ga Julai miladiya shekara 2026, muka haɗu don taya junanmu murnar haifuwar 'ya mace wacce muka yi mata suna Ummu Aban Mansur Isa Yalwa, wadda muka samu ta hanyar antinmu Zainabu. Allah Ta'ala ya ƙara albarka. Ba yau ce ranar suna ba, amma yau rana ce ta a haɗu a karya ƙashi, a sha zoɓo da kunun aya, a sha kunun zaƙi da sauran abubuwa, a taya wannan 'ya addu'a da fatan alkhairi. Abokina Mansur Isa Yalwa, Allah ya masa baiwa ta haifuwar 'ya'ya mata. Na tadda malamata, Malama Aisha, domin mata ce ga malamina Malam Abdulrafi, wadda kuma ta zame masa turke da garkuwa a gidansa. Ai matar malaminka malamarka ce, kai takan zama uwarka don ga can uwar ma. Allah Ta'ala ya muku albarka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wa mazajen ku lada na karantarwa. Mami uwarmu Malama Aishatu Shehu Awak, Wadda malaminmu Malam Ja'far Muhammad Adam miji ne a gare ta. Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya alaƙarki da shi ta zama alaƙa ce har gidan aljanna. Malama Aisha, matar malamina Malam Abdulrafi, Allah ta'ala ya ƙara rayuwarsa albarka, ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara amfanar da al'ummar musulmi da iliminsa da naki baki ɗaya. Abokina Mansur Isa Yalwa, Allah ya masa arzikin 'ya'ya mata. Na tadda malamata tana magana akan irin falalar da 'ya'ya mata suke da shi. Gaskiya ne. Ba dan kar ku ce na muku zaƙin baki na yi ƙarya ba, saboda na samu kaina a tsakankanin mata, da sai in ce mace ta fi namiji albarka. Lokacin da Imra'atu Imrana ta samu juna, tana tsammanin namiji, saboda duka burinta akan namiji yake, tsammaninta wato ba haifuwa wacce take mafi nasara a haifi namiji. Don haka ta yi tsammanin namiji, ta yi wa Allah bakance da alwashi akan namiji. Sai da ta haifu sai ta ga mace ce, domin lokacin ba a scanning. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa. Sai da ta haifu ta ga mace ce, sai ta koka wa Allah, ya Ubangiji, mace na haifa, walaysa dhakaru kal unsa, gashi kuma mace ba kamar namiji ba. Wannan mata ita ce Allah maɗaukakin sarki ya sanya ta zama abin nunawa a tarihi, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To hakan nan Allah ta'ala yake sanya mata suke haifan mazaje, suke renon mazaje, suke kuma taimako su dafa wa rayuwar mazaje. Masu hikima suna cewa duk namijin da ya yi nasara, to akwai goyon bayan mace. Allah ya mana arzikin ya mace, an mata suna Ummu Aban. Ummu Aban sahabiya ce. Ummu Aban muna da guda biyu. Akwai Ummu Aban sahabiya, Ummu Aban sahabiya matar Uthman dan Affan, wacce ta haifa masa Aban ibn Uthman ibn Affan. Sahabiya ce, matar Khalifatul Rashid Uthman dan Affan. Akwai Ummu Aban bintu Utba ibn Rabi'a ibn Abdishams, wanda ina tsammanin abokina da ita yake. Ita wannan Ummu Aban, bayan mijinta ya rasu, an yi wani abun mamaki game da ita. Sai aka zo ana takarar aurenta. Umar ɗan Khattab ya ce yana so, Ali bin Abi Talib ya ce yana so, Azubair bin Al-Awwam ya ce yana so, Talha bin Ubaidillah ya ce yana so. Su nawa? Su huɗu. Idan na ce ki irgo mun sahabbai 10 da aka musu albishir da aljanna, za ki samu hudun nan a cikinsu. Dukka waɗannan guda hudun an musu albishir da aljanna. Kowa ya fito ya ce Ummu Aban yake so, in ba Ummu Aban ba sai rijiya. Ita kuma ta dubi kowanne ta darje, ta dubi bawan Allah sahabi kamar Umar ɗan Haɗabi, ta ce bai yi mata ba. Ta dubi mai ilimi, mai daraja, mai shila irin Ali bin Abi Talib, ta ce bai yi mata ba. Ta dubi Az-Zubair bin Al-Awwam, dattijo mai kunya, ta ce bai yi mata ba. Waye miki a cikin hudun nan? Ta ce Dalhatu. Da haka Talhatu bin Ubaidillah radiyallahu ta'ala anhu shine ya aure Ummu Aban. Allah ta'ala ya wa Ummu Aban albarka da sauran 'ya'yan da muka haifa da dukkan wanda yake wannan wuri, da wanda suke manyan kujeru, da wanda suke ƙananun kujeru. Allah ta'ala duka yi muku albarka, mai da kowa gida lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya haifuwa da muke haifuwa ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da ita, ya zama haifuwa ce wacce za ta yi al'ummar musulunci amfani duniya da gobe kiyama. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.